Nanatawa, zaɓe a irin wannan lokaci ƙalubalen rayuwa ne, kuma dole kowa ya tafi da ƙalubalen da Allah ya raya shi a cikinsa. Ina faɗa, ina nanatawa, ina buga misali. Annabawa sun rayu da ƙalubale na jihadi, ɗaukar takobi a gwabza da makiya, kuma suka haƙura ba dan zuciyarsu tana so ba, sai dan su zauna lafiya da Allah, kuma dan su gina duniyarsu, suka karɓi wannan ƙalubalen. Kar ka ɗauka cewa ba sa jin zafi in an yanke su. Kar ka ɗauka cewa in an soki jikinsu jini baya fita. Duk annabawa ane musu haka. Manzo Allah a Badar an karya Uhud, an karya haƙorinsa, an fasa masa kai, jini yaki tsayawa, amma hakan bai hana ba gobe in Allah ya ce a sake fita jihadi dole ya fita. Ubangiji ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kada ku ji tsoro na wani abu na ƙalubale da muka sanya muku a rayuwa a lokacin da abokan zamanku ko magautanku su suke amsa nasu kalubalen. Yadda uwa ta haife su haka ta haife ku, yadda suke jin zafi haka kuke ji. Bambancin ku da su, ku kuna da tunani a gaba, kuna da kyakkyawan makoma, za ku samu ladan Allah. To amma kamar ba mu ne wanda Qur'ani yake karantar da mu ire-iren waɗannan ayoyi ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu da wannan darussa ba, sai ka samu mutum ya ce maka shi ya daina ma zaɓen, shi ba zai yi ba. To abin da nake cewa, ka shirya na ɗaura jakarka ranar barin Najeriya, ka rubuta ka ajiye. In dai ba za ka yi zaɓe ba, to a ci gaba da yi. Abokan zaman mu suna yi, mabambantan addini da mu suna yi. Wallahi suna matsowa muna ja da baya, suna matsowa muna ja da baya. Akwai ranar da za mu ketara boda. Kila yanzu idan muna faɗar maganar, a tunaninka abin ya za a yi yayu. Wallahi kar ka taɓa ɗauka ba zai yi ba, zai iya yiwa in dai kai sakaci. Ubangiji ya gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ku ruɗu da yawan ku, in ba ku tsaya kun yi aiki ba, yawan banza ne, taron tsintsiya ne ba shara. Mun yi ta taimakon ku a wajaje saboda kun dage kun yi abin da ya kamata, amma lokacin da kuke jin kun isa, bari ku shantake, sai muka ƙyale ku da kanku. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ubangiji ya ce na taimake ku a wajaje da yawa, amma saboda lokacin kuna yin abin da ya dace ne, kun dage. A Badar an taimake ku, amma ka karanta tarihin Badar, kan ayi Badar wane shiri Annabi yayi wa Badar? Ubangiji ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu samiyun alim. Tuna yayin da kai sammakon fita daga gidanka, kana shirya wa mutanenka wajen zaman yaki, ka ce wannan runduna ta tsaya a waje kaza, wannan ta tsaya a waje kaza, wannan ta tsaya a waje kaza. Sayyidina Abubakar yake ba da labari, ya ce ana igo ba za a yi Badar, ni ina tare da Annabi, bai yi bacci ba, daga hannu yake yana taiwa Allah magiya, ya ce har hammatarsa tana fitowa ina gani yadda yake daga hannu, wanda wannan baya daga cikin al'adar Annabi, in dai ba addu'ar neman shan ruwa ba baya daga hannu sama can. Amma ana gobe za a yi Badar, Annabi yana daga hannu har hammatarsa tana bayyana. Abubakar ya ce har mayafinsa yana yana faɗuwa ina ɗauka ina mayar masa, amma bai daina addu'a ba har sai da asuba ta yi. Ina ce da shi kafaka munashadatuka rabbaka, magiyar da kake wa Ubangijinka ta isa haka, amma bai daina ba. Ya ce sai da gari ya waye ranar da za a gwabza, manzo Allah ya juyo yana fara'a yana cewa sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur, sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur. Allah ya yi mun alkawari zan yi nasara, za su ranta a nakare, za su gudu. Sannan ya damƙi tsakuwa cikin tafin hannunsa ya watsa. Ubangiji ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Duk waɗannan abubuwan in ka karanta su, su suka haifar da nasarar Badar, ba kawai bacci aka yi ba. Amma da yawan abin da yake ruɗan mu mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ai muna da yawa, me muka tsinana a yawan mu? In ba mu tsaya mun yi abin da ya kamata ba, yawan zai ba mu mamaki. In yawan sahabbai bai musu aiki ba da ba su yi aiki ba, to yawan mu ko ba zai tsinana mana komai ba. Da haka ya uwa masu albarka, ina buga mana misali. Bayan sahabbai sun shuɗe, ƙalubalen jihadi ba wai ci aka yi an soke ayoyinsa ba, amma Allah sai ya rangwanta shi saboda raunin imani. Idan ka zo kana karanta tarihin magabata, malaman mazhabobi, Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i, zaka tarar jihadin su ba na takobi ba ne ba, su jihadin su na rubuce-rubuce ne, domin su a wannan lokacin musuluncin ya kai ko ina, sai dai an samu masu son su sa wa musulmi shakka da kokonto akan addini. Musulmin ga su da yawa amma ba su san addinin ba, sai suka ɗauki gabarar jihadin karatu da karantarwa da rubuce-rubuce, kuma su ma sun karɓi nasu ƙalubalen a lokacin. Imamu Malik ibn Anas ya taɓa cire rufin gidansa duka, an ɗauka cewa canja rufi malam zai yi, ashe talauci ne yasa aka kai azarar kasuwa aka siyar. Shiru shiru shiru, malam bai mai da azara ba, kuma bai ce a kawo taimako ba, har sai da abokinsa Ɗaya daga cikin wanda suka yi karatu tare da shi, ɗan Misira, ya turo masa da tallafi, ya ce na san kana cikin buƙata lokaci bayan lokaci, ga wannan. Imamul Bukhari ya taɓa kwana 40 a cikin gidansa bai fito sallah ba. Aka ce anya kumalan lafiya? Ashe talauci ne ya sa ya tuɓa kayan jikinsa ya kai aka siyar, ya zauna tsirara a gida yake sallah. Wannan duk ƙalubalen suka ɗauka na zamaninsu. To mu ma kuma kowane zamani da irin ƙalubalensa. Ƙalubalen mu a yau shine duk abin da doka ta kawo a ƙasar mu, a lokacin da muke zaune da waɗansu wanda ba mu ba suke dagewa suke yi, to mu fi su dagewa wajen yi, mu mai da hankali mu yi. Ya ƴan uwa masu albarka, ba laifi ba ne kowa ya so ɗan takarar da yake so, amma kada mu yadda soyayya 'yan takara ta haɗa mu gaba da 'yan uwanmu, ta haɗa mu ƙiyayya da danginmu, ta haɗa mu faɗa da maƙotanmu. In muka yi haka ba mu zama masu hankali ba. Mu tallata manufofin 'yan takararmu cikin girmama juna da mutunta juna da zantuttuka masu kyau. Wa qulu lin-nasi husna. Idan za a yi zaɓe, mu sani kamar yadda na gaya mana tun a farkon huɗu ba, Allah ya gama zaɓi, amma mu dage da addu'a, mu yi riko da sababi, kar mu zama lusarai, kar mu zama gidadawa. Wancan duk abin da na gaya mana wanda mun sani na ta'addancin 'yan siyasa da suke faruwa a ƙasashenmu ko a jihohinmu, ba komai fa ya jawo ba face mutanen kirki ne da suke ta ja baya da harkar, mutanen banza suke dannowa. Yau inda a ce irin yadda muke zaman masallacin nan imu imu irin haka mu muke fita kamfen, ba za ka samu ana shan wiwi a wajen ba. Ko mai shan wiwin ya shigo cikin wallahi sai ya kashe ta. Inda ire-irenmu da irin wannan kamalar tamu mu muke fita mu je mu dangwala ƙuri'a cikin mutunci, ba za a samu wasu sun zo da mukamai suna ƙoƙarin su firgita al'umma ba. To kuma muna ja da baya, kuma su suna yi ne fa a madadinmu. Idan kai ka ce ba ruwanka, za su zaɓo shugaban da sai dole zai hukunta ka, shi zai mulke ka, tattalin arzikinka, rayuwarka, tarbiyyar 'ya'yanka, makomarka da komai da komai a hannunsa take. Daka ina faɗakarwa, ina jan hankalin 'yan uwa masu albarka, musamman masu mutunci, masu hankali, kar ku ce za a bar ku a baya a harkokin siyasa. Ko ba komai ganin ku a cikinta yana sa waɗansu su shiga taitayinsu, su shiga nutsuwarsu. Iyaye masu albarka, ku riƙe hannun 'ya'yayenku. Ya zaɓa mana mutanen ƙwarai sama da jam'iyyar da muke so. Ba wa Allah zaɓi sama da 'yan takarar da muke so, domin zaɓin Allah ya fi namu in dai mun yadda mu muminan ƙwarai ne. Ba laifi ba ne in so ɗan takara ne, kai ka so ne, amma inda gaske al'umman nake so, ƙasar nake so, to in fi son ƙasar da al'ummar sama da shi. Ƙasar da al'ummar ita ta haɗa ni da shi. Idan ƙasar ta wargaje, shi ya tsallaka Burkina Faso, na tsallaka Chadi, ba za mu sake haɗuwa ba. Albarkacin ƙasar ne muke tare. Kar mu yadda mu ƙona ƙasarmu da kanmu, kar mu yadda mu tashi hankalin al'ummarmu da kanmu. Mu yi abin da ya dace, mu roƙi Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Maɗaukakin sarki, kai riko da hannuwanmu, kai riko da hannuwan shugabanninmu, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka zaɓa mana shugabannin da za mu samu sauƙin rayuwa ta sanadiyarsu. Allah, ko su muke so ko ba su muke so ba, in ka san a cikin mulkin su akwai alheri gare mu, Allah ka zaɓa mana su. Allah, in ka zaɓa mana su, ka yi riko da hannuwansu, kar ka bar su da dabarunsu. Muna da wata mummunar ɗabi'a, kullum muna faɗa muna nanatawa, tsinuwa da la'anta ga shugabanni ba inda za ta kai mu. Idan shugabanni suna laifi, mu kuma muna ta tsine musu, to mu ma tsinuwar tamu laifi ce, zaman kanta take. Wani sahabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya shawo giya, aka kawo shi gaban Annabi, aka yi masa bulala. Da aka sake shi, washe gari ya sake shawo giya, aka sake kawo shi gaban Annabi, aka yi masa bulala, aka sake shi. Na kwana ukun ya sake shawowa, da ake dukansa sai abokansa sahabbai suke zagin sa. Sai Annabi ya ce: "Ahir, la tu'inu shaytana ala akhikum, kada ku taimaki shaydan akan dan uwanku. Ba ku zage shi ba, ba ku tsine masa ba, ya sha giya. Yanzu da kuka zage shi kuka tsine masa, me kuke so yayi?" Wannan shine lissafi na hankali. Shugabanninmu, ko muna so ko ba ma so, su ne dai shugabanninmu, kuma kar mu zage su mu tsallake kanmu. Yadda suke haka muke. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka shugabanninku za su zama. Wannan ita ce ka'idar Allah, domin Allah ya ce: "Walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila." Allah baya taba ɗaukan kafiri ya dora akan musulmi, sai dai in su musulman sun lalace. Amma idan ka zama azzalimi, to sai a ɗauki azzalimi irin ka sai ya danne ka. Azzalimin da ya fi ka ƙarfi sai ya danne ka, saboda kai ma ƙaramin azzalimi ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah madaukakin sarki, ka gyara halayenmu.
Gyara halayen shugabanninmu, ka yi riko da hannuwansu. Allah maɗaukakin sarki, ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kamar yadda nake ji ana gaya mun cewa akwai 'yan takara ta Fage Local Government, ban san dai kujerar ba, Honorable Akibu da aka ce zai zo, amma ban sani ba ko bai zo ba. Amma ga Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda shi ma yanzu gab da zan taho huɗu ba yake sanar da ni zai zo ya sallah a wajenmu. Da fatan Allah ya kawo shi lafiya, kuma muna fata Allah ya mai da shi lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya kuma a gama lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.